Salamu alaikum masoya shirin mai suna Find Your Match. Ni ne Musa Afirka daga Manyan Gobe. Wannan karin ma mun kawo muku wasu masoya guda biyu, muna da Khadija, muna da Aminu. Ba ta ɓata lokaci ba, zan gabata muku da 'yan wasan, ku biyo mu waje.
Assalamu alaikum.
Amma alaika salam.
Ko zan iya sanin da Allah da wa nake tare a nan?
Sunana Khadija.
Oh, Malama Khadija. Malama Khadija, kike?
Lafiya ƙalau.
Kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Insha Allah. Da Allah ina kike ba?
Ai.
Wanne gari kike?
A Kano.
Kano, Kano ina?
Brigade.
Brigade. Masha Allah. Da Allah matakin karatu fa a ina yake? A ina yake?
Next year za mu yi graduation.
Ok, yanzu kina SS3 kenan? Oh, masha Allah yayi. In kin gama graduation kina son ki ci gaba ne ko aure yake son ki?
Ya danganta da yadda al'amarin ya zo min.
Ok, in kin samu dama za ki iya yin ci gaba ko kuma ki yi aure?
In na samu dama zan ci gaba, in kuma ban samu ba zan bar shi.
Ki aure kenan. To tukunna ma dai in Allah ya aure zaki, wani irin miji yake son ki aura?
Namiji mai addini, tarbiyya, ilimin addini, mai biyayya ga iyayen shi, mai son 'yan uwansa sosai.
Yayi gaskiya, Allah ya taimaka. So wanne kala yake so, baƙi ko fari, dogo ko gajere? Kin san kowa da ra'ayin shi.
Ni halayya nake duba gaskiya.
Yayi kyau sosai. Allah ya taimaka. So ko za ki so ki ji wani abu daga gare ni?
Eh. Ya sunanka?
Sunana Aminu.
A ina kake zama? Kake zaune?
Ni ma ina zaune a Kano, Hotoro.
Me sana'anka?
Ni ɗalibi ne yanzu, amma insha Allahu nan ba da jimawa ba zan gama makaranta.
Ya yi kyau.
Na gode.
Tom, na gode ni ma sosai.
Na ga kina da kallo na. Ba ki da burin ki auri ɗan kasuwa ko ma'aikacin gwamnati haka?
Gaskiya na fi so in auri gaskiya ɗan kasuwa.
Me ya ja ra'ayin kike son ki auri ɗan kasuwa haka?
Ba na ce ba gaskiya.
Ya kamata a ce ke ma da naki ra'ayin mana.
Gaskiya ni na fi son ɗan kasuwa, so ni ma na fi son business.
Ok, ke ma kina son bayan kin gama makaranta ki business kafin ki aure kenan?
Eh, insha Allah.
Yayi kyau, to Allah ya taimaka.
Amin.
To yanzu Malama Khadija, da kika ce in Allah ya aure zaki, in kin yi aure kamar yara nawa kike son ki haifa?
Yara? Ni ina son yara ko nawa ne.
Allah ya kawo ta. So wane gari kike fatan ki zauna, kike da buri ki zauna? Kano ko kuma dai wani gari haka, Kaduna ko?
Dai kawai dai Lagos ne, ba na son zaman shi.
Me yasa ba kya son zama a Lagos?
Kawai ba na son Lagos saboda suna da ruwa, ni kuma ba na son ruwa gaskiya.
In tambaye ki mana.
Eh.
Me blood group ɗinki, genotype?
AX ne.
AX. Yayi kyau. Ni ma kina da buƙatar sanin wani abu daga wajena?
Eh. Genotype ɗinka.
Ni ma AS. Shi kenan abin da
Shi kenan gaskiya.
Shi za ki iya tambaya daga wajena?
Eh, shi kenan.
Bara zan kira wani.
Assalamu alaikum salam.
Assalamu alaikum Katsinawa na duk ɗakin kara, kunya gare mu ba dai tsoro ba. Gare ku manyan mata da ake damawa da ku a cikin duniyar ado da kwalliya. To ga dama ta ƙara samuwa. Alhamdulillah, da nesa ce ta ƙara zo mana kusa. Hajiya Tashkun, kina son a ci gaba da damawa da ke a cikin duniyar kyawawan mata wajen yin ado da kwalliya? To bara da muku albishir da AAK Miles Texture and Beautiful Palace, wurin da ake kira amarya ƙare kukanki. Domin AK Miles Texture and Beautiful Palace mun haɗa abin da kowace kwankwasashe a duniyar ado da kwalliya za ta buƙata.
Kamar su gyaran jiki, dinka, alawa, lalle, make-up, salon, idan kina da buƙata, kai har ma da kitso. Ga ƙwararrun telolin na zamani da suke ɗinkin maza da mata har ma da yara. Ga kayan ready-made domin sauƙaƙa lamarin sauri. Ga kuma hulan maza da na mata, jaka da kuma gyale, takalma don ƙarasa kashe wanka. AK Mass Texture and Beautiful Palace sun shirya tsab don mai da tsohuwa yarinya, uwar gida ta koma amarya. Duka za ku iya samun bukatun ku cikin kwanciyar hankali a katafaren building ɗin AK Mass Texture and Beautiful Palace da ke a nan birnin Katsina, a sabon titin Kwado ne by Kwanan Yan Goro. Domin ƙarin bayani a tuntuɓi lambobin mu kamar haka: 091 1799 7082 or 080 6970 6569. Mun gode.
Sunana Aliya Shitu, CEO AAK Mass Texture and Beauty Palace. Ina maɗaukakin al'umma albishir da cewa mun buɗe sabon kamfaninmu mai suna AAK Mass Texture and Beauty Palace. Muna maraba da kowa, mun gode. Assalamu alaikum.
Barkan ki da tattaunawa.
Yawwa, barka dai.
Khadija.
Khadija, Fatima.
Aminu.
Ala hannu. So akwai 'yan tambayoyin da nake so in maku tsakanin ku. Abin da dai akwai abin da na ji lokacin da kuna tattauna tsakanin shi. Amma bari in fara ra'ayin ɗin da 'yan taɗiya na. So Malam Aminu, me ra'ayinka akan Khadija?
Ra'ayina akan Khadija? Eh, gaskiya dai ta burge ni.
Actually, ta burge ka?
Sosai gaskiya.
So abin yayi match ko bai match ba?
Ya yi match.
Abin yayi match?
Ƙwarai da gaske.
Okay, so ke Khadija, me ra'ayinki akan Malam Aminu da?
Ni gaskiya kawai duk wanda yake sona ina son shi.
Eh, kina so ki ce ma abin yayi match kenan? Ki ma?
Eh.
Ke? So amma kusan cewa akwai matsala guda ɗaya?
Eh, na san.
Me matsala?
Shi AS ne, ni ma A.
Ke AS, AS. Shi kin san da cewa ba aure tsakanin ki?
Na san.
Eh?
Na san.
Kuma gashi ku duka kun ce abin yayi match. Kuma gashi genotype ya nuna abin bai match ba. Kuma ina tunani babu wani solution, wata hanya da ake bi a ce za a canza genotype ko wani abu makamancin haka. Shin kuna da wani abu akan haka, kuna da abin da za ku ce?
Eh mana.
Me za ka ce game da haka?
Abin da za mu ce shine shi genotype daman da AS ne, ita ne AS.
Ba aure tsakanin.
Babu aure. Ba babu aure ba ne ba. Yaran su ne abun dubawa. Sakamakon za ku haifi yara masu sikila.
Ai ka san akwai mutane 'yan kasada, gwara a nuna cewa babu aure. Like AS zai iya aure AS, amma kuma matsala ne.
Eh, matsala ne ga yaran da za su haifa.
Ok, kai yanzu ka kwammace kenan.
Yawwa, ai ba lallai Ba lallai sai mun haihu za mu iya rayuwa a haka.
matsala. Ok, ba dole su ba, dama ana aure babu haihuwa.
Ana yi mana.
A yana?
Ana yin aure ba haihuwa.
A za ki aure ba haihuwa. No, ina jin kai da AS.
Za ka iya yin aure ba sai kun haihu ba.
Eh. Amma dai a tunanin an dai mutum yana so ya aure ya ji daɗin auren, ya kamata a ce ya samu yara saboda baya, saboda gaba ake cewa ko baya ne, ban san ya zan Hausa bari ba.
Saboda
Ya za a ce mutum ya zo ya yi aure kuma a ce ba yara? So me, like a tunanina kan da ya ce me amfanin auren kuma mutane suka ninta da ɓangaren.
Yawwa.
Amma dai yara suna da amfani sosai.
Suna da amfani ƙwarai da gaske, amma a wannan yanayin da ake ciki, sakamakon tana da AS, suna da AS, da mu azabtar da yaran, mu cutar da su, za mu iya rayuwar mu ba tare da mun haifi yara ba. Ni na
Ai yanzu ka ji ka gani a haka kenan za ka iya.
Yau ni zan iya.
Sannan duk wata matsala da aka samu za ka iya jurewa.
In dai tsakanin mu ni da ita ne, insha Allah zan iya jurewa, amma ba matsala ba ce.
Ka san akwai abin da zai ji mutum shi zai ji zai iya. Ka gani? Amma dai a shawarce, ba wai na ce dole sai ka yi ba. Gaskiya babban matsala ce haka. Ka san kana da budurwa AS, kai kana AS, ta ce za ku yi aure, gaskiya abin da ya haifar muku da matsala sosai gaskiya. Amma ba wai na ce zan tilasta ka ba, ka gane, kai da kai ba, ra'ayi ne.
Eh, shawara kan kuma na gode ƙwarai.
Ka ji za ka iya, lafiya ƙalau, amma ita ma yanzu bari mu ta bakin ta.
To ba.
So kin ji inda muka tattauna da Malam Aminu. Shi AS ne, ke AS ne. Na ce babu aure, ya ce ba magana babu aure ba ne, wani yaran nas za ka yi aure amma ba tare da rabuwa ga ke yanzu za ki iya auren shi ba tare da kuma haihuwa?
Gaskiya ina son yara.
Kina son yara. Kimin kai kuma ka ji abin kana son yara.
Eh to, za mu iya ƙara bincike wasu hanyoyin ta yiwu a iya
Ba wata hanya. Ba wata hanya. Saboda wannan problem tuntun ake samun shi, da akwai wata hanya da an bi ta su, gaskiya no way out. Kila dai kai ta ɓangaren ka, kila akwai wata hanya da za a bi.
Eh, za a iya bi ba.
Akwai hanyar da za ka bi?
To hanyar da nuna.
To a faɗa min mu ma mana makaru.
Yawwa.
So jama'a, idan ka samu budurarka AS ne, kai ma AS ne. So shi wannan ya ce na da mafita, don haka za mu yi na fitar da AS da AS na sai aure kuma sai lafiya lau, ba wani problem.
A Mafitar kawai za su iya haƙura.
A na gwada da yin.
Ba sai an yi auren ba ne na ga ita.
Ok, aka ba da uba sai auren kenan.
Eh, tunda ita ta nuna tana son.
To aka ce kai akwai mafita, akwai hanyar da lafiya.
A ba ina sa na yi tunani kuma na ga babu wata hanya.
Wasu ta tsaya kai suna nishi na ba wata hanya.
A gaba wata hanya gaskiya.
Yanzu kenan daga macin abin ya wargaje kenan, ko still kana kan gaba ka kana son?
Dai ina son ta a hakan.
So ke kin je yana son ki a haka duk da shi AS mai kima AS ce. Ke za ki haƙura ba yara ko kuma ku jawo yara masu skin?
Gaskiya ni na son yara, Allah.
Sai yanzu abin da ya fahimta gaskiya, ke kice kina son yara.
Eh.
Shi kuma ga shi AS, ke ma AS. So gaskiya I don't think akwai aure sa a hankali, sai dai ku yi haƙuri da juna, saboda in dai aka ce yana ta AS ɗin sai haɗu. So gaskiya ba magana a maganar gaskiya a haji maganar ne bi ko yana wasa ko yana wani abu, ba magana abu tsakanin ku. Da haka sai dai ku yi haƙuri a ce kowa Allah Ubangiji ya bashi irin ke ya baki irin mijin da ke so da kuma irin matar da kake so. Saboda wannan program da muke yi, duniya tana kan dogara ci ɗaya, maybe akwai wadda za ta ganka ta ji ta burge ka, already ka riga ka faɗi bayani akan ka, za ta iya neman ka. Ke ma kin faɗi bayani akan ki, maybe wani zai iya gani ya karya ga wuce yana son ki. A haka sai dai ki haƙuri. So Allah Ubangiji ya baka irin matar da kake Masu kallon mu, nan ne za mu kawo wannan ƙarshen shirin na mai suna Find My Match, inda muka kawo wasu masoya guda biyu da Khadija da Aminu.
Amin, na gode.
So abin da dai aka samu matsala shine genotype ɗinsu bai zo ɗaya ba, ita AS ne, shi ma AS ne. Don haka abin bai match ba. Sannan wannan wasa ne wanda kowa da kowa zai iya, duk wanda ke da inda samun wannan wasan zai aje mana comment ko kuma mun DM account ina mai suna Musa Africa ko kuma account na TikTok. A baka lafiya, sai mu haɗu shiri na gaba.
Alaikum Kanawa, Kanon Dabo mai babban birni, garinmu na mai mota mai mata, garin Naira da kuma.
Baka da specific answer. Anya kai ba ma abinci ka zo ci wurin nan ba kuwa?
Ina magana like abinci nake ci bayan cewa ke ma abinci ne a gaban ki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A kina?
Ala Musa.
Ya garin ne?
Lafiya lau, ya garin?
Wallahi alhamdulillah.
To, lafiya dai ko na ganka ta.
Lafiya ba lafiya ba. Jiya ba ka ji gidana ba?
Aha.
Ai gidan ma ni so. Ba ka sa abin da ya kawo ni?
Aha.
Jiya da ka ji gida ka bari ko ga baki ɗaya gidan kamshi yake. Matata ta ce mani tun da safe in tashi in je in same ka in ji ina kake samun turarukan nan. Kuma gashi na zo gidanka na ji ko ina kamshi nake ji. Menene sirrin?
Ayya, to abu ya zo gidan sauƙi.
A to a ba a gaya mana ni ma in ji mana.
Matata ce ke yin odar su daga Kano da turaren wuta by Humja.
Ina kuke abota son kamshi? Kun san fa an ce shi kamshi ni'ima ne. Domin annabi rahamar mu ma kamshi yana ɗaya daga cikin abin da yake so. Shin wai kuna neman ni'imtaccen turaren wuta mai sanyin kamshi mai daɗi da zai sanyaya zuciya mai shaƙan shi? To bari na muku albishir da turaren wuta by Home Jaf. Domin kuwa turaren wuta by Home Jaf na ɗaya daga cikin manyan katafaren wurin da za ku iya samun dukkanin turaren wutan da kuke so a lokacin da kuke so. A wurin turaren wuta by Home Jaf za ku iya samun turaren wuta don turare ɗaki, turaren wuta don turare sutura, turaren wuta don turare jiki, turaren wuta don turare gashi. Ga kuma haɗin kabbasa da muke yi, turare mai mai, turare ɗan feshi, sauran turarurruka masu daɗin ƙamshi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar turaren wuta by Home Jaf ta wannan lambobi 090 34
Wannan shine na shafa.
Wani wannan kenan?
Wannan ke.
Ko kuma
Ok, na gane.
Shi kuma wannan shine na turara a wuta.
31
Ok, kamar a cikin falo kenan.
Yawwa.
Ok, shi kuma wannan.
Waya na kana ta sa cikin.
A kaka damu mana. Ai ba kai ka san.
Samu a zan yi.
A ba kaka damu.
Ya
Wannan na wannan ne ko? Ok, na gane. Shi kuma wannan shine a falo.
Eh, shine a falo.
Ba damuwa, to ko mi kenan abokina, na gode sosai.
Ah, Malam Musa.
A sai mun yi magana.
Ya da haka?
Sai mun yi magana.